To fa jama'a, wata sabuwa: an ƙara hana 'yan ɗariƙar Tijjaniyya gabatar da zikirori tare da wazifofin da suka saba a wata jami'a da ke Kaduna. Makarantar School of Health Science and Technology ta Maƙarfi a jihar Kaduna ta hana 'yan ɗariƙar Tijjaniyya gabatar da zikirori da wazifofi a masallatan wannan makaranta. Inda a ƙarshe 'yan ɗariƙar Tijjaniyya sai fita suka yi gaba ɗaya daga harabar makaranta, suka koma can gefe, can daji, a nan suka je suka gyara waje, suka shimfiɗa tabarmominsu, inda a nan ne suke gabatar da wazifofinsu. Idan ba a manta ba, a kwanan nan, ko in ce ma har yanzu ana cikin wannan ƙadiyya ta dambarwa da ta taso a makaranta ta jami'ar ATBU Bauchi, inda aka ba 'yan ɗariƙar Tijjaniyya waje su gina masallaci sakamakon hana su gudanar da wazifofinsu da suka ce an yi a masallatan ATBU Bauchi, wanda wannan ya sa suka nemi a ba su wuri wanda za su a ba su wuri su gina masallacinsu, su ci gaba da ibadojinsu a wajen a masallacinsu ba tare da sun je wani masallaci an tsangwame su ba. Wanda wannan ya sa Profesa Mansur Isa Yelwa ya fito ya bayyana cewa shi in dai za a ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniyya waje su gina masallaci, to shi ba ya bar muƙaminsa, inda ya ba da hujja da cewa hakan zai kawo rarrabuwar kan al'umma. Wanda kuma daga bisani da maganganu suka yi yawa na bayan maganganu da mutane suka dinga yi masa cewa bai kamata ya haka ba, wanda daga bisani ya bayyana cewa to ya dawo muƙaminsa. Wanda kuma zuwa yanzu ita kanta jami'ar Bauchin ta bayyana cewa ta sahalewa 'yan ɗariƙar Tijjaniyya za su dinga gudanar da wazifofi da zikirai a dukkanin masallatan jami'ar, ba su kaɗai ba, duk wani wanda yake addinin Musulunci yana da damar da zai yi fahimtarsa a masallaci. Amma kuma jami'ar ta ce yanzu ta ɗan ta tsaida maganar a gina masallacin nan da fili da ta bayar na 'yan ɗariƙa su gina masallaci, tunda ta ba da wannan damar, sannan kuma a jira ta, za ta zo da tsararraka ta yacce kowa zai ji daɗin yin ibadarsa yacce ya fahimta. A yanzu haka ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya kuma malami matashi na ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya yi cikakken bayani akan abin da ya faru, tare da ba da hujjoji da yake tabbatar da cewa abubuwan da sai ake wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya bai dace ba, duba da su ma 'yan Izala a cikin masallatansu suna koyar da littattafansu na aƙidarsu, wanda bai kamata a ce ana yi wa su kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya ana ware su gefe, sai dai 'yan Izala su dinga gudanar da abubuwa a masallaci ba. Insha Allah, a taƙaice dai 'yan uwa ku kasance, yanzu za ku ji cikakken bayani dai daga bakin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Sayyidi Habib Siraj.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ji kuka gani, waɗannan su ne ɗaliban College of Health and Technology Makarfi. Makaranta ta hana su yin addini yadda suka fahimci addini, alhali dokokin Najeriya ta ba su dama su yi addininsu yadda suka fahimce shi. Hukumar makaranta ta tilasta su fita zuwa wajen makaranta domin su je su yi addininsu yadda suka fahimci addini. To, muna kira zuwa ga jami'an tsaro da hukumomi a duba wannan lamarin. Kuma yadda aka kori waɗannan bayin Allah, kar abun ya zamanto ya baka mamaki. Mu ya faru da yayunmu waɗanda suke gaba da mu a Federal University Kashere.
Su ma yadda ka ga waɗannan sun fita sun je suna ibadansu a wajen makaranta, haka yayunmu kafin a kafa wazifa a cikin masallacin makaranta, haka suke fita su tafi can wani ƙauye gefen Kashere, su je domin su yi ibadansu a yadda suka fahimci ibada. Mutum a ce babu abun da ya tsana sai la ilaha illallahu, kuma ya ce shi musulmi ne, to gaskiya akwai bincike a cikin imaninsa. Sannan ina so zan tunatar da 'yan uwa, su waɗanda suka dage ba sa so a ce la ilaha illallahu nan, su ne suke karantar da wani littafi mai suna Kitabu Tauhid a cikin waɗannan masallatan. Duk ta'addancin duniya daga cikin wannan littafi 'yan ta'adda suka ɗauko shi, kuma su kansu Larabawan sun bayyana haka, cewa Alƙa'ida, Al-Shabab, ISIS, Boko Haram, dukkan wata tushe na ta'addanci a duniya, to an ɗauko shi ne daga cikin Kitabu Tauhid. To banda ke gwamnatin Najeriya, kina kallo waɗannan 'yan ta'addan ga daga cikin inda ake koyo abun. Littafin fa ya kamata a hana karanta shi a Najeriya da duniya baki ɗaya idan ana so a samu zaman lafiya. Amma kuma wai gwamnati ta bari ana karanta Kitabu Tauhid a cikin masallatan makarantu, amma kuma wai tana kallo waɗannan 'yan ta'addan wai su ne suka hana a ambaci Allah, kuma ba a ɗauki mataki ba. To kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi ya faɗa, ana kira zuwa ga gwamnati ɗayan biyu: ko a ba mu dama mu yi ibadanmu yadda muka fahimce shi a cikin dukkan masallatan jami'o'i da colleges da makarantu, ko kuma gwamnati ta ware mana filaye mu gina masallatanmu domin mu yi ibada yadda muka fahimci ibadan, ba tare da sai mun bar school premises, mun bar haraban makaranta, mun je wani wuri muna ibada ba. Sannan kuma kamar yadda shi Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi ya faɗa, ya faɗa da baki ne, amma a rubuce kamata za a rubuta takarda, tunda gwamnati za a turawa, a rubuta takarda a tura mata, sai a jira response nata. Musamman ma mafiya yawanci waɗannan makarantun suna ƙarƙashin Federal Ministry of Education ne mafiya yawancinsu. To duk waɗanda suke ƙarƙashin Federal Ministry of Education, a rubuta wa Federal Ministry of Education takarda, ko su ba mu filaye mu gina masallatanmu, ko kuma su saka doka cewa a bar mu mu yi ibadanmu da wazifa da zikirin Juma'a da karanta diwani, a bar mu mu yi a masallatan gwamnati. Sauran makarantun kuma waɗanda suke ƙarƙashin waɗansu cibiyoyi, su ma a rubuta musu. Babu yadda za a yi a ce MSS tana karɓan kuɗi daga gare mu, amma kuma a ce ba za a bar mu mu yi ibada yadda muka fahimci ibadarmu ba, alhali su ma suna yin ibadan ne yadda suka fahimce shi. Kitabu Tauhidi, babu abun da yake cikin Kitabu Tauhidi sai ta'addanci. Kitabu Tauhidi, babu abun da yake cikin Kitabu Tauhidi sai arnantar da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Waɗannan mutane makiya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yawan zargin 'yan Shi'a, wai 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Ka ɗauki Kitabu Tauhidi ka duba, babu abun da yake ciki sai kafurta sahabbai da arnantar da su baki ɗaya. Kuma wanda yake so za a yi zama akan wannan maudu'i, a shirye nake, ka kira ni, zan nuna maka wurare ba ɗaya ba, ba biyu ba a Kitabu Tauhidi inda ya nuna cewa duk wanda ya yi wannan aikin sunan shi mushiriki, arne. Amma kuma gashi nan a rubuce a cikin littattafan malamai, sahabbai sun yi wannan aikin. To yanzu Muhammad dan Abdul Wahab wa ya kafurta? Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma fa littafin da yake kunshe da wannan guba, littafin da yake kunshe da wannan annoba, littafin da yake koyar da ta'addanci, wai ana karanta shi a masallatan makarantunmu, amma mu mu zauna kawai mu ambaci sunan Allah, wai ba za a bar mu ba, za mu tada hankali. Wannan akwai adalci? Babu adalci a cikin wannan. Da haka muna kira zuwa ga hukumomi Su duba abun da yake faruwa a dukkan makarantun Najeriya, musamman ma wannan makaranta na College of Health and Technology Makarfi, a ɗauki mataki na gaggawa, domin sauran makarantun, kamar yadda na sani, irin Federal University of Kashere da Gombe State University, akwai ɗan dama-dama. Wani masallaci aka ware wa 'yan ɗariƙa suna yin wazifansu da zikirin Juma'a a ciki. To kaga ɗan dama-dama. To amma su fa irin wannan makaranta da wani yanzu kwata-kwata ma ko masallaci ɗaya ba ba su ba. To mu ba masallaci ɗaya muke buƙata ba, dukkan masallatan a ba mu dama ko ina mu zauna mu yi wazifanmu in lokacin wazifa ya yi. In kuma ba za a ba da dama ba, to a ware mana filaye mu gina masallatanmu domin mu je mu ringa ambaton Allahnmu a waɗannan masallatai da muka gina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan yanzu ga a makarantar School of Health Science and Technology Wudil da ke Kaduna, inda su ma suka fito yanzu haka suka hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya gabatar da dukkanin ibadojinsu a masallatan jami'ar, inda an ji an ga yacce ƙarshe 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai waje suka fita suka yi daga harabar makaranta, suka je suka ware gefe can cikin daji-daji, inda nan suka gyara suke zama suna gabatar da zikirorinsu da wazifofi a wannan makaranta, wanda an ji ya ce Sayyidi Siraj ya kawo hujja da cewa su wa'annan masallatai na makarantu 'yan Izala ne suka mamaye, Izala Wahabiyya suka mamaye, kuma suna gabatar da littattafansu da wanda aƙidarsu ce ta zo da su, irin su Kitabut Tauhid, da yake bayyana cewa Kitabut Tauhid ba asalin Kitabut Tauhid ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar da Kitabut Tauhid ba, ba sahabbai ba ne da sauransu. Hasali babban shehin Izala, shehunnan Izala su suka ƙirƙiri wannan littafin, suka canja su, suka sa masa suna Kitabut Tauhid, suke koyar da al'umma iri yacca su suka fahimci addinin Musulunci. Amma ta yaya za a zo a ce su 'yan ɗariƙa an hana su su gudanar da ibadojinsu a makaranta? Inda an ji yacce ya kafa hujja da maganganun da Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa to an haka ne kawai hukumomin makarantun jami'o'i su ba wa 'yan ɗariƙa wuri kawai su gina masallatansu, tunda abin zai zo ya tada rikici, kuma an san 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ba mutane ne masu son rikici ba, da dai sauran bayanai da ya zo da su. To ni mu dai fatan mu a nan, Allah ya sa Allah ya ba da ikon a yi wa kowa adalci a inda yake, kuma kowa ya samu damar da zai gudanar da ibadarsa yadda ya dace. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon jama'a ya ba mu ikon guje mata. Jama'a, a yi follow, a yi ƙoƙari da Allah a yi mana subscribing a wannan tasha tamu ta Albarka TV, tunda sabuwar tasha ce kamar yacce muka yi bayani a baya. Insha Allahu za ta dinga kawo muku abubuwa masu muhimmanci, program masu matuƙar muhimmanci da za su ƙarar da al'umma za su amfana da shi. Sannan da Allah wa'anda dai ba su, duk wanda yake sabon ziyartar wannan channel ne kuma bai mana subscribe ba, da Allah ya ƙoƙari ya yi mana. Allah Ubangiji ya ɗora maka akan hanya madaidaiciya, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.